Rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To yan uwa, barkanmu da wannan lokaci kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. To kamar yadda kuka sani, sunana Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye, kuma kamar yadda muka saba mukan kawo muku hanyoyi da za ku yi amfani da su ku magance matsalolinku a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. Wanda insha Allah a wannan bidiyon, kamar yadda muka saba, yau ma za mu kawo muku wani sirri da za ku yi amfani da shi, wanda insha Allah in dai an yi amfani da shi za a samu waraka a matsalan da za mu faɗa cikin sauƙi ba tare da an sha wata wahala ba. Wannan kuwa a wannan bidiyon za mu yi magana akan wanda suke fama da matsalan ƙaiƙayin gaba ko kuma matsalan ƙuraje a gabansu. A matsayinki na mace, idan kina fama da matsala ta ƙaiƙayi a gabanki, wannan mata na san da dama suna iya fuskantar wannan matsalan, musamman lokacin da mace ta yi shaving da ɗan kwana biyu haka takan iya fuskantar ƙaiƙayi, ko kuma idan ta je wani baƙon guri ta yi amfani da banɗaki, to sai ta gaba ta experiencing ƙaiƙayi, domin ƙaiƙayi alama ne na cewa akwai wani abu da yake faruwa. Ko idan mace ta gama shaving, ko kuma idan mace ta je wani guri baƙo ta yi amfani da bayan gida, to duka tana iya fama da matsala ta ƙaiƙayi. Ƙaiƙayin gaba nake magana, wani lokacin har da ƙuraje, wani lokacin kuma yana ɗaɗewa, duka dai akwai abubuwa daban-daban da suke iya faruwa. To insha Allah a wannan bidiyon za mu yi magana akan yadda za a magance wannan matsalan daga cikin ɗaya ta hanyar amfani da wata hanya da za mu kawo, ɗaya daga cikin hanyoyin da ake amfani da su domin magance matsala ɗin. Amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha ɗin, da ku danna mana alamar subscribe, gashi nan a ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin bidiyon kai tsaye. Wannan haɗin, assalamu alaikum warahmatullahi. Wannan haɗin da kuke gani haɗi ne na matsi. Wannan duk yanda kika buɗe, in dai kika yi amfani da shi, wasu suna kiran shi abun kamar aljani, wani abun wasu kuma suna kiran shi abu kamar tsafi. Duk yanda kika buɗe wannan, in dai kika yi amfani da shi, in dai kika yi amfani da shi, tafasawa ake ana kama ruwa ko zama. In dai kika yi amfani da shi, duk yanda kika buɗe, in Allah ya yarda za ki matse, ko irin masu ƙaiƙayi ko ƙuraje, duk abin da ya shafi ko irin tusar gaba, duk in kika yi amfani da wannan haɗin, in Allah ya yarda za ki ga kin ware cikin sauƙi ba tare da kin sha wata wahala ba. Insha Allahu kamar yadda muke magana akan wanda suke fama da matsala ta ƙaiƙayin gaba, idan kina fama da matsala ta ƙaiƙayin gaba ko kin san wata ƙawarki da take fama da matsala ta ƙaiƙayin gaba, ga wani abu guda ɗaya wanda zan kawo wanda za ku yi amfani da shi, wanda insha Allah in dai an yi amfani da shi, in dai matsala ne na ƙaiƙayin gaba, za a samu waraka cikin sauƙi ba tare da an sha wata wahala ba. Wannan kuwa ba wani abu ba ne ba, lalle da muka sani, lalle namu na Hausa, lalle namu na gargajiya wanda ake cewa henna. Yauwa, henna ba lalle. Lalle yana da tasirurruka daban-daban. Malaman musulunci sun kakkawo hadisai da dama wanda Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya yi amfani da lalle, kuma ya yi umarni a yi amfani da lalle a hanyoyi domin magance matsaloli daban-daban a jiki. To don haka don an kawo abu an ce ka yi amfani da shi, ba wai an kawo da ka ba ne ba, an kawo shi ne bisa ilimi, bisa koyarwa na malamai, bisa koyarwa na likitoci, wanda ya tabbatar da cewa in dai ka yi amfani da shi, ko kuma in ce an yi amfani da shi kuma ba a samu waraka ba, sai ma samun biyan buƙata da aka yi cikin sauƙi ba tare da an sha wata wahala ba. To yanda za ki yi shi ne, idan kina fama da matsala ta ƙaiƙayin gaba, in kika samu lalle, ko ki same shi a shanshera, ma'ana ganyen shi, ko kuma ki same shi a gari, amma dai ki tabbata lalle ne mai kyau, shi ne za ki tafasa shi. In kika tafasa shi da ruwan da dai yanda za ki iya zama ko kama ruwa da shi, sai ki tafasa shi. In kika tafasa shi, to wannan lallen shi ne za ki na zama a ciki, aƙalla minti 15 za ki yi a cikin ruwan nan. Idan kika tafasa shi kika sauke shi da ɗan ɗumin shi, sai kina zama a ciki. To in dai kina zama a ciki minti 15, in kika yi yau, insha Allahu za ki fara samun sauƙi daga ranar da kika yi ma. Bare ki kwana 3 kina yi, insha Allahu za ki ware a wannan matsala ɗin cikin sauƙi ba tare da kin sha wata wahala ba.
Ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Mu Gyara Mata domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo ya burge ku, muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.